ذلك في الملبوس والطيب فائه يجالس أقواما والأصوات ترفع ويمزو أحيانا يولف مرة وما هاب ملكا كان فالشان أرفع وما أكل المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق إذا الخلق يجمع.
Alhamdulillah.
وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع. عليه صلاة الله ما ذر شارق وغنى الحمامات على الغسل تسجع. وما رد ضيم الدار عن ساعة الذي يزخرف أمداهم ويشكو ويسجع. وآل وأصحاب مدى قول شيك أبرق بدانا والمرابي يلمع.
Na'am.
نعم. كذلك في الملبوس.
Shehu ya ce kazalika fil malbusi, haka nan yake a cikin abubuwa abin ɗaurawa kamar tufafi, kamar da can kaga ya faɗa wa kaba a hayanan jamadan wa marratan himaran wahinan rajilan ya taƙallau. Mazala sallallahu alaihi yana hawa rafi'in abu, yana hawa raƙumi, yana hawa doki, wataran kuma yana hawa jaki alayhi salatu wassalam, wataran kuma alayhi salatu wassalam yana tafiya ma a ƙasa da takalmi, wataran ma babu takalmi. To shine ya ce kazalika fil malbusi, haka ne yake ma a cikin tufafi. Wani zubin ya sa tufafi wanda yake rafi'in tufafi, wataran kuma ya sa gairu zalika. Sallar dan ba za a ce da niyin ba, da abin da ya raɓi wannan janibin to ya zama mai girma. In je ya taɓa jikin manzo Allah to mai girma ne. Yawa, to wataran ya sa rafi'in abu, wataran kuma ya sa kuma gairu zalika. To kai ma sai ka ɗauka abin da ya zo sai ka yi amfani da shi. Yawa, wadibu ga turare kuma fa'ihun yana mai tashi alayhi salatu wassalam. Shi kamar yadda kullum ake faɗa, shi haka jikin manzon Allah yake. Yawa, jikin wannan ƙanshin ko ba a yi amfani da turare ba haka jikin yake mai ƙanshi ko. Yawa, ma masu hariran waladi ba da wa ma shamim ra'i hatan qabdu ko a iyaba min rihi aw arfin nabi sallallahu alaihi wasallam, inji Anas ya ce ban taɓa shekar wani abu mai daɗin ƙanshi irin daɗin ƙanshin jikin manzon Allah ba. Yawa, haka Anas ya ce yujalisu aqwaman wal aswatu tarfahu, haka nan manzo Allah yana zama da aqwaman mutane, su ne sahabbansa. Yawa, wal aswatu turfa'u, ya ce kuma gashi ga muryoyi kuma yana jurewa, yana zama da sahabbansa ya jure irin masu ɗaga muryoyi a gabansa, duk ga daraja, ga girma, ga ɗaukaka, amma sai ka ga irin jufatul arabi da sauran wanda suke yara in sun zo sun ɗaga murya ma sai a jure musu wannan. Yawa, majalisi ne ya kai majalisi, irin yadda ya zo a cikin hadisin sai na Umar ko yake cewa ya shigo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ga yara haka ƙanana yastaksirna, har suna hira suna ɗaga murya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah kuma ya musu shiru. Sai na Abubakar ya shigo ba su tashi ba, da sai na Umar ya shigo duk sai suka tashi suka buya suka gudu. Sai na Umar yake cewa atahabna ni wala tahabna rasulullahi, yanzu ku dinga ɗaga murya a gaban manzo Allah har ku dinga jin tsoro na zo ku gudu, ba za ku ji tsoron manzon Allah ba? Suka ce i kai muke jin tsoro, ba ma tsoron shugaba, saboda shi manzon Allah tattausa ne. Yawa, la'annaka afazu wa agalazu, kamar yadda suka faɗa ko sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وينظر أحيانا يولف مرة.
Yake cewa kuma wani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin mizahi, shine kakaci alaihi salatu wassalam. Yawa, shine kamar raha, amma an sani raha tasa baya faɗan abu in ba gaskiya ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah, sai gaskiya. Shine wata tsohuwa kamar yadda Turmuzi ya kawo a cikin Shama'ilu, ta zo take cewa Rasulullahi ka yi min addu'a wannan tsohuwar ta shiga aljanna. Ya ce ai tsohuwa ba ta shiga aljanna ba, ta shiga aljanna ba. Sai ta fashe da kuka, ta dinga kuka. Sai ya ce ai ba haka ake nufi ba, Allah ce inna an sha'ana hunna in sha'a ko yawa faja anna hunna abkara. Yawa, sai kin zama budurwa kenan, kin dawo an janye wannan tsufan sannan zaki shiga aljanna. Kaga wannan duk irin kuma yadda mazala ya ce sayyidina Anas ya ce ya zal uzunaini, ya kai mu abocin kunne guda biyu. Kaga kamar mizahi ne, ai kowa yana da kunne guda biyu. Yawa, da kuma can hadisin nan wani yaro yana da tsuntsunsa, shikenan sai tsuntsun ya mutu. Shikenan wannan yaro ya shiga damuwa, yana wasa da tsuntsun, yaron da yadda tsuntsun ya mutu yaron ne ya shiga damuwa. Sai maza Allah yake ce masa ya ba Umairu ma fa'alan nugair sallallahu alaihi wasallama.
الله.
Yawa, kuma yana taro, wani lokacin yana taro sahabbansa. Wa ma haba mulkan qaddu, manzo Allah bai taba jin tsoron wani mulki, wani sarki mai mulki da ɗai ba. Fa sha'ana arfa'u, ya ce lalle kan sha'anin ya girmama.
والشأن أرفع.
Yawa, wani mai mulki a ji tsoronsa ba a taba gani ba gurin manzon Allah. Yawa, kaga lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya a ƙarshen shekara ta 6, bayan an dawo gida, kaga a lokacin Makka ma bata zo hannu ba a wannan lokacin. A lokacin manya-manyan dalolin da suke manya-manya irin sauran Farisa, irin su Rumawa, irin su wancan sarkin abu na Gassanawa, Abu Haris bin Abi Shamr Gassani. Amma kaga ana dawa a lokacin manzo Allah aka dinga rubuta wasiƙa kuma ana aika musu asalimta salam, ka musulunta, ka miƙa wuya kawai ka kuɓuta. Aka dinga aika manya-manyan sarakunan duniya kamar irin su daular Rumawa, irin su Farisawa. Ana dawowa aka dinga aika musu sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وما حقر المسكين جميعه.
Yace kuma bai wulaƙantar da wanda yake miskini ba. Yadu'u, yana kiransu jami'ahum gabaki ɗayansu. Dair ma dai a cikin hadisin Muwaɗɗa, manzo Allah addu'a yake yana cewa Allah ya tashe shi a cikin miskinai, yana roƙon kai Allah ya bashi son miskinai. Yana daga cikin alaman na Allah kaga san almajiri, yawwa, san kana makaskantan mutane. Yadu'u jami'ahum, yana kiransu gabaki ɗayansu.
وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع.
Yace yajma'u zal halqa, yana tara wannan halitta billahi da Ubangiji, maulal halqi, ubangijin halitta. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون